Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ni Maryam Salisu Kuro a cikin shirinmu na Tukunyarki Sirrinki, wanda yake zuwa muku daga Taswira TV. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu. A yau insha Allah, kamar yadda kuke gani, za mu yi kifi ne, gasasshen kifi da kuma dankali. Haka sai ku biyo ni don ganin yadda shirin zai kasance. A nan in kun gani, in kun kula, za ku ga kifinmu ne da muka wanke shi, muka cire mishi dattin da yake cikin shi. Kamar yadda za ku gani, mun tsaga gefen, mun cire kayan cikin kifin. To a nan zan ɗan ƙara goggoge shi ne don na ga bai tsane ba. Zan sa tissue na goggoge shi kamar yadda kuke gani, saboda bana buƙatar danshi a cikin shi. Zan goggoge shi. In kina da kitchen towel wanda kike ganin kaman za ki iya amfani da shi, to kina iya gogewa. Ni dai na yi amfani da tissue. Ki tabbatar da kin goge shi. Idan ba a lokacin da kika wanke za ki yi amfani da shi ba, kina iya sa shi a cikin rana haka, ki barbaɗa mishi gishiri ko ki a rana dai yanda zai yi saurin bushewa. In kuma ba kina da isasshen lokacin da ake amfani da shi, to kina iya ajiye shi a kicin a cikin kwalanda, ki barbaɗa mishi gishiri har ya gama ɗigewa ya kuma ƙafe gaba ɗaya. Kamar yadda kike gani, ko ina da ina ki tabbatar da kin saka tissue kin goggoge ruwa. Kina iya amfani da towel na kicin. Wannan kifin in an siyo shi zaki ga yana da irin wani ɗan, me zan ce ne, kamar ƙaya-ƙaya ne a saman shi. To a gurin masu sai da kifin zaki ga suna kankare shi. To za su kankare miki shi a can. In ma ba a kankare ba, kina iya dawowa gida ki sa wuƙa ki kankare shi. To bayan na gama goggoge ruwan da yake jikin kifi na, in za ki kula za ki ga gashi nan ba danshi a jikin shi. Zan sa wuƙa kamar haka, zan ɗan yanka shi kaɗan kaɗan haka. Duk wanda na yanka zan kuma ajiye shi a gefe. Amfanin yankawar, ina buƙatar kayan ƙanshi na, sinadarin ɗanɗano na da zan saka a ciki, komai da komai ya haɗe a cikin kifin. Shine nake ɗan yanka shi haka saboda ina buƙatar komai da komai ya shiga cikinsa. Haka dai zaki ta yanka jikin kifinki har ki tabbatar da kin yanka kowanne. To kamar yadda kike gani a nan, ga kifi na nan na gama yayyanka shi. To abu na gaba da zan yi shine zan zo na haɗa shi haɗin da zan saka ma kifi na. Wannan fish masala ne na haɗa na daka tare da masoro.
Wannan thyme ne, zan zuba shi shi ma. Wannan attarugu ne, zan zuba shi shi tunda a nan gaba za a sake zubawa. Wannan gishiri ne, wannan sinadarin ɗanɗano ne, shi ma wannan sinadarin ɗanɗano ne. Wannan dry onion ce, wato garin busasshiyar albasa, sai wannan curry ne. To zan ɗan saka mai kaɗan, na riga da na juya maina a kasko, zan ɗan ɗebi kaɗan na zuba. To bayan na zuba, wannan citta ne da tafarnuwa, su ma zan yi amfani da su. Bayan na zuba citta da tafarnuwa, wannan jajjagaggiyar albasa ce, ita ma ina buƙatar ta. Ga shi nan na zuba. Bayan na zuba, zan haɗa su gaba ɗaya na juya. In tabbatar da komai da komai ya shiga ciki kamar yadda kike gani. Na haɗe su guri ɗaya. Wannan curry leaf ne haɗe da oregano, su ma zan zuba su a ciki. Zan shafa wa kifi na kamar yadda kuke gani. Nan lungun da na yanka, zan tabbatar da na zuba kayan ƙanshi na a ciki saboda ya bi ya shiga har cikin shi kanshi kifin. To bayan na zuba, zan buɗe bakin kifin shi ma zan zuba kamar yadda kike gani. Zan zuba a ciki. Bayan na shafa a wannan gefen, zan kuma juyawa wannan ɓarin shi ma zan zuba. Zan tabbatar da ko ina da ina na zuba a ciki. Nan inda aka ɓare cikin kifin ne aka zuba kayan, muka kwashe kayan cikin kifin, to shi ma zan tabbatar da komai da komai ya shiga cikin shi. To bayan na zuba na shafa ko ina da ina, zan zo kuma na ajiye shi, zan ƙara ɗaukar wani kamar yadda kike gani. Shi ma zan tabbatar da duk wannan ɓula-ɓulan na zuba komai a ciki, sannan na shafe jikin kifin da kayan haɗi na da sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi. Shi ma zan buɗe bakin kifin zan zuba kamar yadda kike gani. Zan kuma juya ɗayan ɓarin shi ma zan shafa komai da komai a jiki. Gashi kamar yadda kuke gani, zan kuma ɗauko wani shi ma zan shafa. To haka dai zaki ta yi wa kifinki har ki tabbatar da ko ina da ina na jikin kifinki ya samu ya shiga kuma. Bakin kifin nan ki tabbatar da kin zuba masa shi ma. Sannan gurin yankan nan da aka yi, shi ma ki buɗe, ki tabbatar da kin zuba komai da komai ya shiga cikin shi. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga kifin mu nan mun haɗa shi da kayan ƙanshi, sinadarin ɗanɗano da sauran kayayyakin mu da muka yi amfani da shi. Yanzu za mu ajiye shi sai mu je ga suyar dankalin mu. Kafin mu je ga suyar dankali, da haka nake cewa mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. Na gode.
Kuna buƙatar samun warware tsage tsagwaron tsantsar gaskiyar siyasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya? Ku bibiyi shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci a tasharmu ta Taswira TV. An ce ka ce, shi kuma ya ce jita-jita zancen suwa ne. Ku biyo mu, za mu gwada muku abin da yake faruwa. Akwai wata layar siyasa da aka binne, mun haƙo ta. Ga rubutu a jikinta. Duk dai ku biyo mu a cikin shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci. Ana zaton komawar suwane cikin wata jam'iyya. Kwatsam sai muka hango su da suwane suna tattaunawa. Shin me ke faruwa? Duk dai ku biyo mu a cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci.
Wanda zai ringa zuwar muku a tashar mu ta Taswira TV tare da ni Khadija Nasir Ziyara. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu ga mai na nan na ɗora, mai yayi zafi. Abin da zan yi shine zan ɗan saka albasa kaɗan. Duk da dai a ido ma yayi zafi, amma bari zan sa albasa. To bayan na zuba albasa, wannan dankali ne, zan raba shi biyu. Zan ɗauko gishiri zan saka a cikin shi dankalin. Bayan na sa gishiri, zan juya shi kamar haka. Ki tabbatar da kin juya komai da komai, ko ina ya haɗe da gishirin. Sannan yanzu zan zuba. Bayan na zuba, zan bar dankali na ya soyu a cikin mai. In dankali na ya soyu, zan kuma tsane shi. Masu kallon mu, bayan mun zuba dankalin mu, dankalin mu ya soyu, yanzu za mu kwashe shi, sai mu je ga yanda za mu soya shi kifin mu. To abu na gaba da zan yi shine, wannan kifin man ya min yawa a wurin amfani da shi, don haka zan rage mai na, sai in zo in soya kifi na. Masu kallon mu, bayan mun rage man mu, yanzu abu na gaba da zan yi shine zan soya kifi na. Ki tabbatar da kina zuba kifin ki. Bari in ƙara na uku. To a haka za mu bar kifinmu har zuwa ya soyu. Idan ya soyu, sai mu zo kuma mu yi mishi haɗi na gaba. Masu kallon mu, bayan mun soya shi kifin mu, yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu haɗa sauce ɗin da za mu haɗa kifin mu. Zan zuba attarugu. Bayan na zuba attarugu, zan saka curry ɗina, sannan zan zuba bay leaf, dry onion, fish spices da kuma thyme. A nan zan zuba albasa, ina buƙatar albasa mai ɗan yawa, don haka zan zuba ta da yawanta sosai. Bayan na zuba albasa, ina buƙatar ginger and garlic, tafarnuwa da kuma ɗanyar citta. A nan ina da carrot, zan zuba carrot.
Bayan na zuba carrot, zan haɗa su na juya, zan kuma rage wutar don bana buƙatar wuta sosai. Zan dawo ga kifi na in juya shi. Bayan na juya kifi na, zan dawo ga ita sauce ɗita. Zan juya ta. Ita wannan sauce ɗin ba ta ɗaukar lokaci, kuma ba a ma buƙatar ki bar inda take. Don haka ina tsaye a kanta har komai da komai ya haɗu guri ɗaya. A nan zan zuba sinadarin ɗanɗano na. Zan kuma kawo thyme ɗina, shi ma zan ƙara a ciki. Zan saka curry ɗina a ciki shi ma. Zan juya. Kawai abin da ake buƙata dai su haɗe jikinsu, ba wai ana buƙatar ta ƙone sosai ba ne ba. To, kamar haka ita wannan sauce ɗin ta yi yanda nake buƙata. Yanzu zan kawo ganyen scent leaf ɗina, wato ɗaɗɗoya, da kuma oregano na da na haɗa na yanka su guri ɗaya. Yanzu na kashe wuta, zan juya su. Shi ɗumin da ita miyan take da shi, shi zai taimaka wurin shi ganye na ya ɗan turara kaɗan, saboda bana buƙatar ya dafe kamar yadda kuke gani. To, wannan miyar ta kammala kenan. Yanzu zan sauke kifi na, sai mu je ga haɗi na biyu.
Soyayya ginshiƙi ta rayuwa mai ɗauke da ƙalubale ta fuska biyu, farin ciki ko akasin haka, wadda kan iya rikiɗewa har wani lokacin ta sanya idaniya zubar da hawaye ko ta sa zuciya ta kasance cikin farin ciki. Shirin Dandalin Masoya ya shirya tsaf domin tattaunawa da ma'abota soyayya domin jin wani irin ƙalubale suka fuskanta a tasu tafiyar ta soyayya. Kamar ko da yaushe, ni ce Farida Muhammad da zan dinga jagorantar shirin. Ku kasance da tashar Taswira TV. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga kifin mu nan mun gama soya shi. To abu na gaba da za mu yi shine za mu zuba wannan dankalin. Zan zuba shi kamar haka. Zan ƙara sa shi a shi ma nan gefen. Dankalin kina iya saka soyayye, kina kuma iya saka ɗanye. Zan kawo green pepper ɗina, zan ɗan zuzzuba kamar yadda kike gani. Bayan na gama zuba shi green pepper, to bayan na gama zuba shi dankali na, abu na gaba da zan yi shine wannan sauce ɗin da na haɗa, kamar yadda kuke gani ga yadda ta yi, zan zuba ta akan kifi na. A nan ko baki da oven, za ki gasa kifi yayi daɗi fiye da wanda ma ake gashin a kan wuta. Don shi wannan zai baki wani ƙamshi na musamman ne, komai naki da yake ciki kuma zai haɗu ya haɗe guri ɗaya. Shi yasa muka bi wannan hanyar don ganin ke ma naki kin yi naki abun a cikin gida a sauƙaƙe, iyalan gida sun ci sun kuma ji daɗi. To bayan na zuba wannan, abu na gaba, wannan farantin oven ne kamar yadda kuke gani. To a cikin shi za mu yi gashi. Zan kunna shi ya ɗan fara ɗaukar zafi kaɗan, za mu rage wuta sosai. To zan ajiye shi a haka. Zan kawo ita foil paper na, zan naɗe. Ki tabbatar da kin rufe ko'ina na cikin kifinki. Kina iya ƙara wata foil paper ɗin, ya danganta da yanayin yanda shi kaskon gashin naki yake. Kamar yadda kike gani, ga kifi na nan na gama lulluɓe shi a cikin foil paper. Yanzu zan ɗauka don in sa shi a kan nan farantin gashin. Bayan na sa shi, zan kawo ɗayan shi ma farantin gashin zan ɗora. To wutan mu tana ci kaɗan kaɗan. A haka za ki tabbatar da kin gasa shi kifinki. To haka zai miki gashi ne kamar yadda yake yin gashi a cikin farantin oven. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga yanda shi haɗin dankalin mu na musamman wanda muka gasa shi a kan gas. Ba sai lallai kina da gas a gida ba, idan har kina da farantin da ba zai miki kamu ba, ko ba na oven ba ne ba, kina iya ɗorawa. Muna da farantan silba daban-daban waɗanda za ki iya ɗora su akan wutar ki kuma yi aikin ki lafiya lau. To daga nan za ki ga kamar yadda gashin ya kasance, ga shi nan dai yayi. Wannan gashin yana da daɗi fiye da gashin gawayi ma. Da haka zan ce muku mu haɗu a teburin ɗanɗano don ganin yadda mai ɗanɗanon mu za ta yi. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a nan na saka mayonnaise, ketchup da kuma cream salad, sai kuma ɗan soy sauce, dark soy sauce da na zuba kaɗan. To zan juya shi ma, wannan haɗin sauce ɗin yana da daɗi sosai. Zan juya shi. Ki tabbatar da kin juya ko ina da ina ya haɗe jikin shi. To ni haka da na yi ya yi. To yanzu abu na gaba da za mu yi shi ne, a nan kayan miya ne muka haɗa da shi kifinmu muka soya shi. Bayan mun soya ya haɗe jikin shi da soyayyen kifi da kuma kayan miyan mu da muka yi amfani da shi a taɓa ka lashe. To shi ne yanzu za mu zuba shi shi ma a ciki. Za mu ɗauko shi wannan haɗin kifin namu, za mu zuba shi ko'ina a cikin shi wannan dankalin namu.
To bayan mun zuba, abu na gaba da za mu yi shine za mu zo mu zuba shi ma wannan sauce ɗin da muka haɗa. Kamar yadda kike gani, haka zaki haɗa shi kayan haɗin ki a leda, sai ki zo ki zuzzuba shi, ki tabbatar da kin zuba shi a ko'ina da ina. To shi wannan haɗi na dankali ya kammala. Da haka zan ce inda shi ma ɓarinmu na Taɓa Ka Lashe muka yi muku gashin kifi na musamman, shi ma ya kammala. Da haka zan ce mu je ga teburin ɗanɗano don ganin yadda mai ɗanɗanon mu za ta ɗanɗana wannan abinci namu na musamman. Na gode. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ni Maryam Salisu Kaurau. A yanzu kamar yadda kuke gani mun zo ɓarin ɗanɗane. Ga baƙuwarmu ta musamman wadda a yau ita ce za ta mana ɗanɗane, Hajiya Janna, bismillah.
Barkanmu.
Da kifi za ki fara kenan. Tun daga yanzu?
An baki namba 10.
To na gode. Shi ma sai ki ɗan ɗebo gurin kifi kifin gashi nan da can, ko mu ƙara miki da spoon. Ok, kin ma ɗiba to.
Ya min daɗi.
Thank you.
Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu mai suna Tukunyanki Girkinki.
Sirrinki.
Sirrinki ko?
Lallai dankali ya yi daɗi. Kai, lallai abinci na ya yi daɗi. Masu kallo fa kuna gani. To idan kika gwada wannan haɗi na musamman yau dai dankali ne gashi nan muka baje miki shi ta ko'ina.
Alfarma guda zaki min idan zan tafi ki bani wannan tafi da
Wallahi Allah kiyaye hanya. Ai mu mun gode.
Yayi daɗi sosai. Kar ku bari a baku labari, ku garzayo a Taswira TV domin kasancewa da Maryam MSK, za ta ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen abincinta masu kyawu da armashi.
Na gode.
Gode.
To, baƙuwa godiya nake, a koma gefe don na ga layi kike ta yi kina shirin aje bayan fage. Masu kallon mu, kun ga yadda muka kasance tare da mai ɗanɗanon mu Hajiya Janna, inda ta kawo mana ziyara ta kuma yi mana ɗanɗana a cikin shirinmu na Tukunyarki Sirrinki. Idan kina son shigowa cikin shirin domin ɗanɗane, ko kuma kina son akwai wani girki da kike buƙatar a koya miki, ko kuma kina da wani girki da kike so a koya wa 'yan uwanmu mata da suke gida suke kallon mu akan akwatin talabijin, kina iya rubuto mana da rubutaccen saƙo ta kan lambobin wayarmu da suke kan akwatin talabijin. A madadin ni da na shirya na gabatar, Maryam Salisu Koro, da wayanda suka taimaka wajen ɗaukan mana shirin, da haka nake cewa sai wani sati idan Allah ya kai mu. Ku kasance da tashar mu ta Taswira TV. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.